Cin an tashi lafiya? Cin bayan asuba. Wannan cin yana da matuƙar daɗi. Akwai magidanta da dama da su ba sa mu'amala da matansu har sai bayan sun yi sallah asuba. Wannan cin yana da daɗi. Mace za ka ga ta yini ranar tana annashuwa, tana farin ciki. Miji kuwa za ka ga ko da ya fita daga gida zai kira matarsa, "Kina nan lafiya? Na je ofis lafiya. Da fatan dai kin tashi kin wanke jikinki. To ya kika tashi?" Haka za ki ji miji yana tambayar ki saboda kin faranta masa a wannan wayewar garin. Cin bayan asuba kafi shayi kenan, kiran da ake masa, kafi shayi daɗi. Wannan cin ba kowa ya iya shi ba. A lokacin ne jiki bai gaji ba, a lokacin ne kin kwanta kowa ya huta, ƙwaƙwalwa ta samu nutsuwa, ta yi fresh. To a lokacin idan za a yi wannan cin, za a yi shi ne ba tare da wani gajiya ba kuma ciki bai ɗau abinci ya ƙoshi ba. Wannan cin yanda ake yin sa, ‘yar uwa, bayan mijinki ya dawo daga sallar asuba, za ki zauna ki ware masa ƙafa. Ku yi cin amma ya zamana ko ku yi shi a zaune. Bayan kun idar da sallah ya dawo daga masallaci ya tadda ke a dadduma a zaune. To za ku iya yi a inda kike zaune, sai ku ɗaga dadduma ku zauna a kan kafet. Zai zauna ne a ƙasa, ke ma ki zauna. Ya zo ya fuskance ki. Wannan cin a zaune ake yin sa. Daga ƙarshe kuma za ku iya tuntsirewa ku kwanta. Daga zarar azzakarinsa ya shiga cikin farjinki, to za ki iya kwanciya, sai shi kuma ya zauna a zaune, ki ware ƙafafunki. A haka zai ringa cinki yana dukan farjinki, sai dai ki ji ambaliyar ruwa kawai yana fita. Da ke da shi ba ku san a wanne irin yanayi kuke ba. A wanne irin yanayi kuke saboda tsabar jin daɗi. Za kuma ku iya yin na rubda ciki. Wannan ci na rubda ciki. Wannan ci na rubda ciki shi ma yana da matuƙar daɗi kuma yana taimakawa ma'aurata su samu nutsuwa, sannan baya gajiyarwa, yana da saurin gamsarwa. Bayan kun gama a zaune, to za ki yi rubda ciki, shi ma zai zo ya kwanta a kanki ya yi rubda ciki. To a nan ne zai fara soka miki azzakari, yana soka shi yana fitowa, yana sokawa a haka har ku samu gamsuwa. Wannan cin ba a buƙatar ki hau kansa, sai dai ya hau kanki. A nan ne zai ta murza ki. A nan ne za ki samu gamsuwa, shi ma ya samu. Wannan cin shi ake buƙata ya hau kuma ya yi daɗi. Don Allah ‘yan uwa ma'aurata, ku gwada cin kafi shayi. Ku gwada style ɗin nan na kafi shayi daɗi na bayan asuba. Akwai alfanu a cikinsa, akwai kwantar da hankali da sa nutsuwa ga ma'aurata.